Sun ruwaito manzo Allah ce la yamtali a jawfu ar-rajuli qai'an yarihi ko yariyahu khairun min an yamtali a shi'ran. Wallahi mutum cikinsa ya cika da ainihin wato ɗiwa da jini da ɗiwa, shi ya fi masa alkhairi akan ya cika cikinsa da waƙa. Abinda ake nufi, jin kiɗa da waƙa yana toshe zuciyar ɗan adam da sanin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. A cika maka cikinka da ɗiwa da jini da ɗiwa, kana kallo ko ka shashi, shi ya fi alkhairi a gare ka akan ka cika cikinka da waƙe-waƙe. Ina mutanen da suke rayuwa a gida waƙa, kiɗa da waƙa, a mota kiɗa da waƙa, a waya kiɗa da waƙa, a ofis kiɗa da waƙa, a kasuwa kiɗa da waƙa, komi naka kiɗa da waƙa, rayuwarka gaba ɗaya ta ginu akan kiɗa da waƙa. Annabi ya ce wallahi gwanda a cika maka cikinka da ɗiwa da jini da gaurayen jini da ɗiwa, shi fi maka alkhairi akan ka cika cikinka da jin waƙa. Amma yau abun tausayi, da yawa daga cikinmu in za a kira mu a wannan abar, da waƙa da kiɗa ake kiran mu. Ba daidai ba ne, akwai haɗari. Musulmi wajibi ne ya nisanci jin kiɗe-kaɗe da waƙe-waƙe matuƙar kana son zuciyarka ta yi tsarki, ka haɗu da Allah da wuri, ya zama kana dab da Allah. Ina maimaita mana wannan saboda kusanci fa da Allah yana da amfani ga rayuwar ɗan adam. Duk wanda yake kusantar Allah to ɗan gatan Allah ne. Yanzu ko nan aka ce a duniya ai wane na kusa da shugaban ƙasa ne, za ka ga har neman alfarmarsa ake. Ai wane na kusa da gwamna ne, za ga har girmama shi ake. Ai wane yana kusa da ciyaman, ai wane yana kusa da malam, ai wane yana kusa da shehi, ai wane yana kusa da vice chancellor, ai wane yana kusa da kaza. A ko wani babban darakta ne, ko wani kwamishina ne, ko wani minista ne, ko wani sanata ne, ko wani waye ne shi, in wai fa kana kusanci da shi wai sai aga kana da wata alfarma. To yanzu ina ma magana ne ya za ka samu kusanci da Allah.